Jihohi 18 a Arewa za su iya fuskantar ambaliyar ruwa a Satumban nan. Hukumar Kula da Madatsun Ruwa ta Najeriya (NIHSA) ta gargaɗi cewa wasu jihohi a Arewa za su iya fuskantar ambaliya a makonni 2 na farkon watan Satumba. A sanarwar da ta fitar a shafinta na X, hukumar ta ce gaba ɗaya jihohi 29 da babban birnin tarayyar Abuja ne ke cikin barazanar ambaliya daga 1 zuwa 15 ga watan Satumba. Hukumar ta ce ambaliyar za ta iya shafar ƙananan hukumomi 107, garuruwa 631 da kuma tituna 50 a sassa daban-daban. Jihohin da suka fi shiga hatsari sun haɗa da Borno, Zamfara, Jigawa, Kebbi, Yobe, Filato, Gombe, Taraba da Sokoto, yayin da a jihar Kaduna barazanar ba ta da yawa. Ku kasance da Dala 360 a koda yaushe domin kawo muku sahihan labarai. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa bisalam.